Ce kun ji inda ya ƙara fifita shi. Shi Annabi Ibrahim kakan annabawa ce yake inni zahibun ila rabbi. Ni gun Allah zan tafi. Na ganin zai shirye ni in naje. Shi ko shugaba a ce da kansa zai tafi, Allah ya ce wallahi ba da kanka zaka tafi ba. Ni ne zan ɗauke ka da kaina. Ni subhanallazi asra bi abdihi. Ita tafiyar ta kuwa ta kudura da irada ce. Allah ne zai ɗauke shi a yi tafiyar da shi. Sannan abin da duk za a gani, Allah ya ce ganin ma ni ne zan yi masa. Linuriyahu min ayatina, ba liyara min ayatina ba. Saboda haka Allah ya ce ya yi tafiyar dare da bawansa shugaba Muhammadu lailan da daddare, lailan da daddare. Rafi'i ya ce mufassiruna sun gigice a nan, malaman tafsiri har yau har gobe har kuma a busa ƙaho ya gaya maka ainihin dalilin ƙara lailan ɗin nan sai dai Allah. Asra tafiyar dare kenan, asura tafiyar dare kenan. In an ce sara ya tafi farkon dare, asara ya tafi can tsakiyar dare, da duk irin malaman luga suka gama zancensu da ɓarin iliminsu a gurin nan. Amma dai Ubangiji ya ce tafiyar dare nai da bawa na kuma da daddare. Shine in akwai mai iya gano maganar lailan ɗin nan da na ƙara izo i bayani, to ba mai ƙara bayani. Subhanallazi asra bi abdihi, tsarki ya tabbata ga Ubangijin da i tafiyar dare da bawansa, lailan kuma da daddare. Kuma shi ƙur'ani duk abin da kaga an sa akwai makaminsa, babu hashu a ƙur'ani ko ɗaya. Duk abin da ka gani aya ce abin nan a ƙur'ani an ajiye ta, to akwai mukaminta a gurin. Don haka shugaba sallallahu alaihi wasallam ilimin da Allah ya tattare a zatinsa ba zai yi imkani ɗan adam ya iya ganewa ba. Ya kamata mutane kowa iwa kansa ƙiyamun laili. Ina jin kwanaki a rediyo wai ana ta wani yana ta bugo waya, ina so wai ai hujjatayya da shi akan shi da ya za a ce manzon Allah ba mutum ne irin kowa ba. Hujjatayya ike so wai a kawo mar hujja. Ka san wannan Allah bai nufe shi da alheri ba. Yene fayun kiru shay'an wa huwa awdahu min shams. Wanda dai duk kaga ƙarfe 1 rana.